أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Kamar yadda muka faɗi a bidiyon mu na baya cewa insha Allah za mu ringa kawo karatu wanda muka ce na Imamu, maganganu ne na Imamu Sajjad alaihi salatu wassalam, dan Imamu Husaini, dan Imamu Ali, dan Fatimatu Zahra, yar manzon Allah salamullahi alaiha, wanda yake bayani akan haƙoƙin da suka haura suke rataye akan mutum. Kuma muka ce insha Allahu za mu fara ne daga haƙƙun lahi. To kamar yadda muka yi wannan alƙawari, insha Allahu yau ma mun zo domin mu cika wannan alƙawarin, kuma za mu fara karatun kamar yadda muka faɗi daga haƙƙullah. Me ake nufi da haƙƙullah? Shine abin da yake haƙƙi ne na Allah. Duk abin da haƙƙi dai wannan ma'arufi ne, kowa ya sani a Hausance. Duk wani mutum aka ce wannan haƙƙina ne, kowa ya san me yake nufi. To ba sai na yi dogon sharhi a kai ba. Sai ke cewa fa amma haqqullahi alaika, fa amma haqqullahi al-akbaru alaika, amma haƙƙin Allah mafi girma da ke kanka kai bawa wanda Allah ya halicce ka musulmi, shine fa an ta'budahu, shine kai wa Allah nan bauta, ka bauta wa Allah nan, la tushriku bihi shay'a, kada ka yi masa shirka, wato kada ka haɗa sa da waninsa, kada ka masa kishiya, kada ka gwama sa da waninsa, ka yi masa bauta, ka yi masa bauta kuma kada ka gwama sa da waninsa. Imam Ali alaihi salatu wassalam yana cewa i'budullaha ka annaka tarah, ka bauta wa Allah kamar kana ganin wannan Allah ɗin, kamar ba fa an ce kana ganin shi ba, ka bauta mai kamar kana ganin shi, wato kamar ya tsaya gabanka ne ya sanya ka ka yi a matsayinsa na wanda ya halicce ka ya isa da kai. Kaga ai za ka tsaya ka yi da kyau saboda yana kallon ka. Saɓanin in ka ɗauka baya ganin ka, kaga za ka iya yin me ake cewa algushi, ba algushi ba, za dai ka iya yin, wato za ka iya yin dai ojoro, ka dai ɗan yi shaf shaf dai haka nan. Wasu abubuwan ma kana karanta Qur'ani, wasu haruffan ma duk ka cinye su, ka taune, ba sun ka baka fito da su ba yayin ƙira'a. Sannan kai baka zama mustaqirri ba a ƙasa, baka tsayu ba, kana sallah dai ga kanan dai kana ta wani motsa motsi, kana ta wasu surkulle, kamar dai ka ɗauki abin wasa. Wannan yana faruwa ne idan mutum yana jin cewa ai Allah kawai ba Allah ba yana tare da shi ba ne ba, kawai dai yana sallah ne. So amma wanda ya zama yana jin cewa Allah nan yana ganin sa, yana sane da abin da yake yi, kuma shi ne ya sanya sa, bayan ya san kuma waye Allah a kansa. Domin hakan na faruwa ne kamar yadda Allah yake cewa a'rafuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta mini. So sanin Allah da bautan Allah suna da alaƙa, domin in ka san Allah ne zaka iya kai masa bauta yadda ya dace, yadda ya kamata. In ka san Allah ne zaka ji tsoronsa yadda ya kamata. Idan ka san Allah ne zaka lizumci abin da yake so da abin da baya so. Idan baka san shi ba fa, komi kana iya aikatawa. To wannan shine ka yi wa Allah bauta, kada ka haɗa shi da waninsa. Sai yake cewa me? Fa'iza fa'alta dhalik, idan ka aikata haka din bil ikhlas, da ikhlasi, da imani, da yaƙini ga Allah subhanahu wa ta'ala, to me zai faru bayan haka? Sai Imam Sajjad yake cewa ja'ala laka ala nafsihi an yakfika amra dunya wal akhirati. Allah subhanahu wa ta'ala zai sanya ka akan kansa ya zama ya ishe ka duniyanka da lahiranka. Wato Allah zai zama ya shiga cikin al'amuranka dumu-dum. Kowa ya san me in aka ce Allah, da yawa muna roƙon Allah, Allah ka shiga cikin lamarinmu. Me yasa muke haka? Saboda muna so mu ga da kyau tun duniyanmu har zuwa lahiranmu. Idan Allah ya fita cikin lamarinka, to al'amuranka na duniya da na lahiranka duk ba za su yi kyau. To amma idan ka kasance kana wa Allah bauta kuma baka yi masa shirka ba, kuma ka yi bautan nan yadda ya ce, ma'ana kamar yadda Imam Ali ya ce ibudullah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ka yi wa Allah bauta kamar kana ganin sa ne, fa in lam takun tarahu, amma Idan ko da kai ka kasance baka ganin shi, to fa innahu yaraka, ai shi yana ganin ka. To ka ji cewa, ka ji hakan a ranka, sai kai wa Allah abin da ya dace akan abin da ya sanya ka. To duk sanda kai wannan, Allah subhanahu wata'ala, in ka aikata hakan da ikhlasi kenan, Allah subhanahu wata'ala zai shiga lamarinka dumu-dumu, ya zama duk abin da za ka aikata Allah subhanahu wata'ala zai sanya masa albarka a ciki mai kyau. Sannan duk abin da ka zaɓa wanda ba alkhairi ba ne a wurinka, Allah zai musanya maka da alkhairinsa. So ga masu buƙata, irin masu buƙatu suna son Allah ya biya musu da sauransu, mutum yana ta abubuwa yana ganin Allah kamar baya ganinsa, duk wannan da kwai asbab wanda ke kawo sa. Na farko, shin ka yarda da sallarka? Kana da imani da sallarka da yadda kake yin ta 100%, yadda ka ji malama suna faɗin ai sallah ne, kuma yadda ka ga ana sallan ne 100%, ka tabbatar kana yin ta hakan, ba kai ba ka ojoro? Sannan ya kake bautar Allahnka? Ya kake yin addu'anka? Da wace kaifiya, da wace hanya, ta wace hanya kake roƙon Allah subhanahu wataala? Kuma wala tushriku bihi shay'an, shirka tana nan daban-daban, abu kala-kala. Wato mutum na iya yin shirka, ba shirka ba shine ka fito da bakinka ka ce wai ai kai akwai wani Allah ba bayan Allah. Ba haka ba. Kana iya kai musulmi ne ba kuma ka yi wa Allah subhanahu wataala, baka kuma fito, baka furta cewa Allah na da kishiya ba, baka yi wa Allah kishiya ba a baki a furucinka, amma tana iya yiwuwa a aikinka kai wa Allah wannan kishiyar, ka sani ko baka sani ba. Yanzu mutumin da ke zuwa ya yi asiri, mutumin da ke zuwa ya je wajen bokaye, yanzu wannan akwai imani da Allah, akwai iya wato tauhidi, akwai cikakken tauhidi a tare da shi? Dan duk wanda yake da cikakken tauhidi a tare da shi akan dangane da Allah subhanahu wataala, to ba zai yadda zai samu wani abu a wajen wani Allah ba in ba Allah ba. Wato zai zama duk abin da yake buƙata zai ga cewa babu wanda ya dace ya roƙa domin ya bashi wannan abin sama da Allah. Amma za ka ga an waye gari mutum musulmi ne fa, musulmin ne, wani ma bokan da karan kanshi, shi da karan kanshi musulmi ne ya zama boka. A wasu kuma a'a, musulmai ne suke ɗaukan kansu je su kai kansu wajen boka domin wai su suna son biyan buƙata, kamar Allah ya gaza musu. So wannan abin da ke kawo wannan duk ikhlasi ne da Allah, kuma rashin sanin Allah ne ke kawo hakan. Sannan kuma in ka kana roƙon Allah ya abubuwa kaman baka roƙon shi, to ka tabbatar a cikin ibadunka akwai mushkiloli da kuma wasu ɗabi'unka wanda kana buƙatan ka gyara su domin Allah ya kalle ka ya kuma amshi buƙatunka, ya kuma zama ya shiga lamuranka, kamar yadda Imam Sadir ya ce, fa idza fa'alta zalika ja'ala laka ala nafsihi an yakfika amra dunya wal akhirah. To yana da kyau ‘yan uwa musulmi mu kula, mu kiyaye, mu yi wa Allah bauta yadda ya ce mana, kamar muna ganinsa kamar yana ganin mu, wato kamar muna ganinsa kamar kuma yana ganin mu. Domin Allah subhanahu wataala ko da kai ka kasance dama mun kasance ba ma ganin shi, to amma shi ai yana ganin ka. To don haka ya kamata ka yi abin da ya sanya ka yadda ya dace, ba maganan ojoro. Domin ojoro ana yin sa ne dama in ka ɗauka, in kana jin cewa wanda ya sanya ka aikin baya kusa, to shine za ka iya kai ojoro, ko kuma baya ganin ka. To amma Allah da'iman yana ganin ka. Me yasa za ka yi wa Allah ojoro a cikin ibada? Wannan ba abu ba ne mai kyau, kuma yana da kyau ‘yan uwa mu lura. Insha Allahu ta'ala a karatunmu na gaba za mu karanta abin da za mu karanta haƙƙun nafs, wato haƙƙi na kai da kai, haƙƙin kai, haƙƙin rai, ko in ce ruhi, ko haƙƙin kai dai. Insha Allahu dai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.